Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau zan yi bayani game da matsala na sanyi da yake kama mara, sannan kuma da sanyin da yake kama ma'aifa, ma'ana game da mata da suke da ciki ko kuma mata haka da sanyi yake musu illa a mara ko kuma a ma'aifa ko kuma a ƙashi. Na gabatar da bayani game da sanyin ƙashi, yau zan yi bayani ga abin a dunkule na game da sanyin ƙashi, na sanyin ƙashi da abun da sanyin mara, sannan kuma da sanyin da yake kama mai ciki lokacin da take halin ɗauke da ciki. Wannan ababen da nake gabatarwa in yana ƙayatar da ku, za ku yi subscribing ɗin wannan channel nawa, sannan kuma ku danna ƙararrawa duk lokacin da na soke sabon abu ya zo muku, sannan kuma ku yi sharing ku tura ma 'yan uwa su ma su fa'idantu da wannan abun. Na farko, abin da mutum zai kiyaye in yana fama da sanyin mara ko kuma sanyin ƙashi, ko kuma macen da take da ciki sanyi ya kama ta, ta yi tana amfani da ababen da zan yi bayani, kuma ta hannu da ababen da zan yi bayani ta hannu da su. Na farko, duk wani abin nau'in abin da ake yin sa da nono ko madara, mai fama da wannan abin ɗin ya bar amfani da su. Misali kindirmo ko kuma nono ko kuma madara wanda yake da mai a jikinsa ba cire man ba. Sannan kuma haka wadda suke amfani da jubuna irin yankin Laraba, su ma su bar amfani da waɗannan ababen har sai sun warke daga wannan sanyi da ya kama mara ko kuma ƙashi. Sannan mutum ya kasance yana yawan shan ruwa in ya samu faru da wannan ciwon nan na sanyin mara ko sanyin ƙashi, ya kasance yana yawan shan ruwa, ma'ana ya sha ruwa kwatankwacin lita 3 a rana. Wannan zai taimaka masa ƙwarai da gaske wajen magance wannan ciwon sanyin da ya kama shi a mara. Sannan mutum ya kasance yana shan ababai masu ɗumi, su shayi, duk wani ababai dai mai ɗumi. Kai ya zamanto mutum yana shan ababai masu sanyi da yawa. Hakan nan zai kasance ciwon ne zai na ƙaruwa yana shan ababen sanyi mai yawa. Don haka mutum ya kasance yana shan duk wani abu mai zafi. Mutum ya samu irin ganyen nana yana tafasawa yana sha sosai, ko kuma shan ganyen shayi akdar, ko kuma duk wani ganyen shayi, ko mutum ya samu shammar yana dafawa yana sha. Wannan zai taimake shi ƙwarai da gaske wajen magance wannan sanyin na ƙashi ko kuma na mara da yake tare da shi. Sannan kuma mutum ya hannu da shan duk wani nau'in abin sha wanda yake da kafe a cikinsa, ma'ana kamar Nescafe ko kuma chocolate, mutum ya bar shan waɗannan ababen nan. Hakan nan zai iya taimaka masa wajen rabuwa da wannan sanyin da ya kama maransa. Sannan kuma mutum ya kiyaye cin duk wani abin da yake da mai a jiki, ma'ana kitse a jiki. Sannan kuma ya kiyaye cin duka wani abu soyayye, duk wani abu soyayye ya kiyaye cin su, irin su cincin ko kuma busasshen biredi ko kuma abin da soyayyen nama ko soyayyen naman kaza wanda da ya sha mai, mutum ya kiyaye amfani da waɗannan ababen nan. Sannan in kuma mace ne mai ciki sanyi ya kama ta, ita ma da ta ƙara akan abin da na faɗan nan. Na farko, ta kasance tana shan shayi da lemun tsami a kowane rana sau ɗaya ko sau biyu, ya kasance tana yawan amfani da wannan abin nan sanyin da ya sake ta. Sannan kuma ko kuma tana samun shayi, in ta yi shayi sai ta sa zuma, zuma kuma ya zama to farin zuma, kar ta yi amfani da baƙin zuma ko jan zuma, ta yi amfani da farin saƙa, sai tana zuba a shayi tana sha. Zai taimaka mata wajen fitan wannan sanyin nan a maranta da jikinta. Sannan kuma ta kasance tana yawan wanka da ruwa mai ɗumi sosai, ta samu ruwa mai ɗumi sosai tana wanka da shi. Wannan zai taimake ta wajen fitan wannan sanyin nan a jikin ƙashinta ko kuma maranta da ma'aifan nata. Sannan kuma ta kasance tana yawan shan romo, ma'ana ta samu kaza hakan nan sai a dafa kazan nan a zuba mata ruwa da yawa, a sa albasa ko kuma a sa tafarnuwa, sai ta samu wannan ruwan nan kamar cikin kofi, sai tana shan shi sau biyu a rana ko a yini. Ma'ana an da dafa kazan nan sai a sa ruwa da yawa a ciki.
Sai a tace wannan ruwan ɗin, sai tana shan shi da zafinsa. Wannan zai taimaka mata wajen fitar da wannan sanyin nan a cikin ma'aifanta, sannan kuma zai raba ta da sanyin nan a ƙashinta. Nan zan dakata, sai kuma bayani na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.